Alqawaidul fiqhiyya al-khams al-kubra. Mun tsaya da ya ce wa kullu man adatu fihi tadkhulu min al-umuri fa hiya fihi ta'malu. Wa kullu man adatu fihi tadkhulu, duk abin da al'ada take shiga ciki wajen yi masa iyaka, min al'umuri, cin al'amura, fa hiya fihi ta'malu, tana aiki a cikinsa. Wato al'adatu muhakkamatun, al'urfu wal'ada yurja'u ilaihima fi kulli hukumin hakama shari'u bihi wa lam yahuddahu. Duk abin da shari'a ta ce a yi, ba ta faɗa ma yadda za a yi shi ba, to in an tashi yinsa sai a koma al'ada, yaya ya kamata yi shi a al'adance. Misali, shari'a ta ce a sa riga, amma ba ta faɗi yadda ake ɗinka rigar ba. To kowa sai koma al'adar su, wace riga ce ta mutunci a garinku, sai ka sata. Kaga mu a nan al'adarmu, ka yi dogon riga da wando, ko ka yi babban riga da ya ciki da wando, ko ka sa hula, to shine shiga ta mutunci. In ka je wata ƙasa kuma ka ɗaura zani, na'am, to ka yi mutunci kenan. In ka je wani gurin ma ba ma rigar, sarkin garin ma bai da riga, kuma haka zai fito cikin taro ana ta faɗuwa ana gaishe shi, ko bai da riga. Zuwa gurin su wannan shine mutunci. In sarki ya sa riga, kamar ya zub da mutuncinsa. To sai ya fito ba riga, ana bi ana gaishe shi ana faɗuwa. Na'am. To saboda haka wani gurin za ga liman ya cakare, ya hau kan mumbari yana huɗu ba, ya sa coat da necktie, ya hau mumbari yana huɗu ba. Wani gurin ku kaje ka hau musu mumbari da coat da necktie, wani ma karkaɗa da dumarsa zai yi, ya ce ba zai sallar ba. Saboda haka al'ada tana bin riga. To da abu haka na aka ce wa bil walidaini ihsana, a kyautata ma iyaye, ba faɗi meye da meye da meye da meye kyautata wa iyaye ba. To sai a duba al'ada, ya ake yi al'adar garin ku, in mutum yayi a ce ya kyautata wa iyaye. Ka ciyar da su, ka sha da su, ka musu tufafi, ka gina musu gida, ka kai babanka Maka. To sai a ce ka ai har ya kai babansa Maka, ai ta faɗa a gari, ya kai babarsa Maka, shi ya sai mata ragon suna, abin da ragon sallah, ko ya yi mata ɗinki, ya yi mata gidanta, ya ɗaukar mata masu aiki, yana da hali kenan, ko yana zuwa ya gaishe ta. Duk dai abin da bai saba shari'a ba, amma an kai shi a garinku za a ce ka bi iyayenka, to wannan shari'a tana umarta ka kai. Haka nan zumunta da shari'a ta ce a zumunta, ta faɗi sau nawa ake zumunta, yaya ake yin zumunta. To sai ka duba al'adan ku, meye kuke kira zumunta? In an yi suna, ka taya murna. In an yi haihuwa, ka taya murna. In an yi aure, ka taya murna. In an yi rashin lafiya, ka je kai dubiya. Idan an yi mutuwa, ka je a yi jana'iza da kai. In an nemi taimako, ka ɗan karkace kai ma ka ba da naka. Sai ga zumunta tana tafiya daidai, ko? Saboda ana duba waɗannan abubuwan wajen tantance meye zumunta, wanda in ka yi shi sai a ce ka yi zumunta. Haka nan lokacin fara aiki da lokacin tashi, shari'a ba ta faɗi yaushe ya kamata a dinga fara aiki, yaushe kamata a dinga tashi ba. Haka wata ƙasa in ka je sai ka tarar aiki ana fara shi tun 6 zuwa 6, awa 12 ake. Wani sai ka je ka tara ana fara aiki 8 a tashi 4. Wani ana farawa 7 a tashi 5. Wani ana farawa 7 a tashi 2. Shikenan, sai a duba al'adar garin. Haka nan ɗinki, wata ƙasa in ka je kai za ka sai zaren da za a maka ɗinki. Mu nan kawai telan za ka ba ya sa maka zaren da ya ga dama. Amma kai za ka sai zare in za a maka babbar riga a maka ɗinki, kai za ka je ka siyo irin zaren da kake so a sa maka, ka haɗa da zaren. To wani gurin kuma za ka ga shi telan ne kawai in ka bashi yadin shikenan, shi zai sai zare. Sannan guntattakin yadin nawaye, naka ne ko nasa ne? Duk waɗannan abun al'ada mai ta nuna. Na'am? Kaga in an yi aure, wa yake kayan ɗaki? Iyayen yarinya. To wa yake yin kuma lefe? To wani garin kuma macen ce take yi wa namijin lefe, shi kuma sai kayan ɗaki. Ka gani? Sannan wani auren kuma an yi a wani garin, mijin ne yake zuwa gidansu yarinya itare.
Shi za a kai gidansu ya tare a can. Eh, to kaga al'adu suna bambanta, sai a duba wanda ya saba musulunci a ciki a dakatar, wanda bai saba musulunci ba sai a bari su ta yin abinsu. Haka suka saba, kun ba a ga wani cutarwa a musulunci ba, sai a bari su ta yin abinsu. Amma aka ga za a shiga haƙƙin Allah ko za a cuci wani, sai a ce to banda wannan, a zare shi. Shi ake kira al'ada mai kyau da al'ada mummuna. Mummuna al'ada sai a zare ta, kyakkyawar al'ada sai a tabbatar da ita. To shine abin da malamai suka ce al'adatu muhakkamatu ma lam tasdayin bi qa'idatin shar'iyyatin. Ana aiki da al'ada mutuƙar bata ci karo da wata ƙa'ida ta addini tabbatacciya ba. Walil maqasidil umuru tatba'u wa qila zi ila al yaqini tarji'u. Wa al umuru tatba'u lil maqasidi, al umuru bi maqasidiha. Wato duk abin da zaka yi sai an tambaye ka me yasa zaka yi. Idan abin nan da zaka yi aka ga zai cutar da addini, ko ya jawo asarar rayuka, ko ya jawo asarar dukiya, ko ya kawo asarar mutuncin wasu, ko kuma ya taɓa hankulan wasu, ko ya taɓa nasabar wasu, ko mutuncin wasu, ya ce kada a yi. Domin shari'a ta zo ne ta tsara waɗannan abubuwan guda biyar. Ta tsara addini. Duk abin da zai rushe addini shari'a ba ta karɓe shi ba. Duk abin da za ka yi a ƙarshe zai taɓa addini, to ba ko da nasi ko ba nasi ka hana mutum. Duk abin da za a yi a ƙarshe zai bayi zuwa ga halakar da rayuka, to ko da nasi ko ba nasi wajibi a tsara rai, tunda dai akwai nassin tsara ran shi ai. To abin da zai bayi zuwa ga halakar da rai sai a hana shi. Haka duk abin da ba zai bayi zuwa ga asarar dukiya sai a hana shi, ko an samu nasi ko ba a samu ba, an san akwai nassosin ai da suka ce a kula da dukiya. Haka nan wanda abin da zai bayi zuwa ga a ci mutuncin wani, to shi ma sai a toshe shi. Haka abin da zai bayi zuwa ga haukatar da mutane da lalata kwakwalansu, ko da nassi ko ba nassi akan wannan abin, tunda dai zai bayi zuwa ga lalata hankali, to sai a dakatar da shi. Domin shari'a manufofinta shine ta tsare hankali, manufofinta shine ta tsare dukiya, manufofinta shine ta tsare rayuka, ta tsare mutunci, ta tsare addini, ta tsare nasaba. To duk abin da zai barazana zuwa ga waɗannan abubuwan guda biyar sai a hana shi. Ko sabon abu ne ya zo sai a tambaya, in an ga yana taimaka ɗaya daga cikin biyar ɗin nan ne sai a karɓe shi, in yana rushe ɗaya daga cikin biyar ɗin nan ko ba nasi a jefar da shi. Yanzu misali lokacin da Turawa suka kawo bankin jini da bankin mani da bankin nono, sai muka karɓi ɗaya daga ciki, muka karɓi bankin nono a bankin jini, saboda shi jini don an ɗau jinin musulmi an ƙara wa kafiri, ko an ɗauki na kafiri an ɗora wa musulmi, ko an ɗebi na Ahlus sunna an ɗora ɗan bid'a, ko an ɗauki na bid'a an ɗora na Ahlus sunna, ko an ɗebi na mace an ɗora namiji, ko an ɗebi namiji an ɗora mace, mutuƙar group ɗin ya zo ɗaya babu wata matsala. Wannan ba zai tasiri ya canza maka wani abu ba. To kaga sai aka karɓi jini, cewa mu ma musulmi muna iya yin bankin jini, kuma za a iya taimaka waɗanda ba su da jinin, ka ba da gudunmawa. Yanzu da wani ba da lafiya aka ce a kawo zai ba da jini, mutane sai gudu suke, to ni ma ƙari da ke nema, wallahi wallahi da Allah ya kin an ce a ba da jini, yanzu kai ga mutane suna gudu. Ina ga ɗiban masa lita ɗaya sai an ƙara masa biyu. To shi yasa a karɓi wannan. Amma bankin mani sai mun ga me fa'idarsa. Sai suka ce suna yin bankin mani ne saboda wai a ci gaba da kiyaye dangi ka a ƙare. Kamar yin soja a ƙasashen zai tafi yaƙi, to sai a je a ɗauki sperm ɗinsa sai a ajiye. Idan an kashe sojan nan, to wannan sperm ɗin nasa sai a ɗauki wata mata, sai a haɗa wannan sperm ɗin nasa da ƙwayayenta, sai a haɗa, sai i barbari juna, sai a samu wani jaririn, sai a ɗauki uwarsa da aka kashe, sai a ce to ga ɗanki, ga magajinsa. To kaga wannan zai ka ikhtilaɗin nasabi, saboda matar da aka ɗebi kwanta da shi da aka ɗauki sperm ɗinsa ba aure tsakaninsu. So da haka wannan ɗan da aka samu ta wannan hanyar an samu ɗa ne mai kama da shege, saboda ba aure. To kaga shari'a kuma ba tana son ta tsara nasaba, kowa a ce waye babanka ka ce waye, wace babanka ka ce wance. Ba a son shegu su cika gari. To shi yasa sai shari'a ta ƙi karɓa wannan. Haka nan ko maganar nono, suka ce abin da yasa ana son a dinga ba da nonon uwa, wata uwa za ta mutu, tana haihuwa ta mutu, sai a ce ana neman nono dai ko na mawa a bayar. To muna da rada'a, rada'a mu kuma tana da ka'ida. Idan mace ta shayar da kai sai an riƙe wace ce ta shayar da kai, saboda auratayya kai ya zo ya shiga tsakaninka da kai ko zuriyarta. To.
Amma a ajiyewa aka yi kawai, aka ajiye nonon wanci, nono nono ko aka ajiye, sai aka zo yaro an yi hatsari a asibiti, ko babarsa ta zo babu nono, ko ba ta son shayarwa, ta je aka ɗauko nonon na aka shayar. To kaga samu ikhtilatin nasabi, zaka iya zuwa ka je ka auri wannan matar wacce ba a san wace ce ta baka wannan nonon ba. To kaga wannan yasa malamai suka ƙi karɓar bankin mani da bankin nono, suka karɓi bankin jini, suka ce wannan zai yi. Haka na yadda suke yin jana'iza da aka kawo, sai malamai suka yi karɓa. Za a ƙasashen Turai, idan kafin ka mutu sai ka je ka cike takarda wace irin jana'iza kake so a yi ma. Na farko, in ka mutu sai a banka maka wuta, kai ta cin wuta, kai ta cin wuta, kai ta cin wuta, sai ka ƙone ƙurmis, ka zama toka. Sai a tattare toka, sai a zuba a kwalba, sai a sa sunanka a jiki, sai a ba familinka su je su ajiye suna tunawa da kai. In wannan kake so sai ka cike. Na biyu, a je a sa ka a tukunya, a dinga dafa ka, a dinga dafa ka, sai naman ya zagwanye ga baki ɗaya. Shikenan sai a daskarar da shi, sai a niƙe ƙashin, sai shi ma a zuba a kwalba, sai a baka, a ce to ga ɗan uwanku. Na uku, a je a sa ka a guri mai ƙanƙara, a dinga banka maka sanyi har sai mutum ya bushe ƙarau, ya riga ya zama ƙanƙara. To sai a sa shi a wani inji, sai ya zuƙe ruwan. In ya zuƙe ruwan, sai kuma a daka shi gaba ɗaya. In an daka shi, to sai a ba danginsa, sai a ce to ku tafi daji, ku je ku samu rami, ku zuba shi a matsayin taki, sai ku suka bishiya. Shikenan wannan bishiyar za ta sha wannan takin. In bishiyar ta fito, sai ku dinga ganin ga ɗan uwanku na tsaye ya zama bishiya. Haka suke a ƙasashen Turai. To sannan kuma binnewa kake so, in binniya kake so kuma, to sai a gaya maka binnewa ita kuma babu kabarin kyauta. In binniya kake so ba kabarin kyauta, amma za ka biya kabari na shekara 10. Sai a rubuta ka hayi kabari zuwa shekara 10. Idan shekara 10 ta yi danginka ba su biya ba, sai gwamnati ta ba wani kabarin. Da haka sai a je a buɗe ɗan ɓarasguwan da ya raguwa naka, sai a tattaro a ƙone, a sa a kwalba, a kai wa 'yan uwanka, a ce ga sun kasa ci gaba da biyan kabari, don haka gwamnati ta karɓe kabarin ta bawa, ta ba dama haya aka baka. To kaji yadda ake yi a Turai. A wannan ka ce ma yawa, to waɗannan ana ga waɗanda suka waye ne suke wannan ai. Misali da muka je Turai kwanan nan, sai muka je a ƙungiyar da muka gayyace mu, ana cewa ana neman taimako, jama'a su kawo kuɗi su rijista su dinga bada kuɗi, saboda ko da za ka mutu a samu kuɗin binne ka. Shi ma kuɗin binnewar wasu maƙudan kuɗi ne. Misali an ce za a bada euro 5,000, misali euro 5,000, kaga ya kusan miliyan 8. Na'am, shine in ba ka da kuɗi sai ka sayar da zaka. In kuma an ce za a yi jigilar gawarka, to sai an fafare cikinka kuma an kwashe kayan cikin, an zuba chemical. To sai mafi yawa za ka waɗanda ake kare daga turan nan ba kayan ciki. A waye san da suke kai da kace sa'a ma. In kuma duk baka da wannan gatan, baka da wannan gatan gaba ɗaya, to alhamdulillah za ka yi amfani, sai a kai ka asibiti, yara su koyi yanka fiɗa a kanka, aje a ta kwankwatsa maka, aje a dinga kwankwatsa maka gatari, a buɗe wa yaro kwakwalwarka su ga kwakwalwar yadda mutum take, a yanyanka ka, a ɗinɗinke ka, a faffeɗe ka, shikenan ka zama abin koyon aikin likita. Laka walil maqasid al umuru tatba'u wa qila zi ila al yaqin tarju. Suka ce kuma al yaqin la yazulu bi shakk. Duk sanda shakka ta zo maka, to ka gabatar da yaqini akan shakka. Kada ku kuskura shakka. Misali alwala, yanzu dukkan mu nan kafin mu yi magariba mun yi alwala, da haka alwalan mu tana nan har sai mun samu yaƙini ta ware kafin mu isha. Wanda ya ji alwalarsa ya tabbata ta ware, sai ya je sake alwala. Wanda har yanzu yana da yaƙinin alwalarsa ta magariba tana nan, to kawai sai ya tashi a yi isha, ba sai ya sake alwala ba. To.
To sai kwakwanto ya zo maka, kai, anya kwaɗazu da na dariya ɗin nan ban yi tusa ba? Sai kake kwakwanto. Kaga yanzu kana da yaƙinin kayi alwala, kana da shakkar warwarewarta. To yanzu da yaƙinin kayi ta da shakkan ta warware, wanne ne a kan gaba? Da haka sai ka ce, kai, tunda dai ina da yaƙinin na yi ta, ban kuma sami yaƙinin ta ware ba, to al yaqinu la yazulu bi shakk. Sai kuma baka kai, tunda kai la'asar, an taho magariba, kuma ka kama ruwa, sai kake kwakwanto, wai kama ruwa na fara yi ne alwala, ko sai da na yi alwala sannan na je na kama ruwa? A nan ka samu yaƙini biyu, kana kwakwanto kuma biyu. Ka tabbatar ka kama ruwa, ka tabbatar ka yi alwala, wannan yaƙini ne guda biyu. Amma ka samu shakkar wanne ne ya gabaci wani. Idan sai da kai kama ruwa kai alwala, kaga tana nan. In sai da kai alwala ka kama ruwa, kaga alwala ba ta nan. To saboda wannan kawai sai ka je ka sake alwala. Inda kuma kake da yaƙini, kai, ni fa ba ni da alwala, sai aka zo sallah kace, wai na yi alwala ko ban ba? To yanzu rashin alwalar shine yaƙini, yin ta shine kokwanto. To sai ka gabatar da yaƙinin baka yi ta ba shine asali, sai ka je ka sake alwala. Ka tada sallah, kana raka'a ta biyu, sai kokwanto ya zo maka, a ta biyu nake ko a ta uku? Yanzu kana da yaƙinin biyu a nan, kana da yaƙinin biyu a nan, ta ukun ce ake kokwantanta. To sai ka wurgar da ta ukun, sai ka koma biyu, sai ka ciko biyu, ka kai sujada. To saboda haka kullum, a'a, ruwa sai zuban maka a riga, ka zo zaka wuce, sai yara suka watso ruwa daga cikin gida. Suka ce, kai, me suka watso? Sai ka ce, al'aslu fil ma'a tahara, duk wani ruwa asalinsa mai tsarki ne, tunda dai an watso kuma daga gidan musulmi ne aka watso, saboda haka bari in je in sallata. Ko? Saboda haka kuma ka zo za ka wuce, sai ka tabbatar wannan najasa ce, sai kawai aka fantsama, aka fantsa, aka jefa dutse cikinta, far, sai ta abin nan, sai kai haka, ta taɓa ni ko bata taɓa ni ba? Asali ta taɓa ka? Sai baka ga inda ta taɓa ka ba, asali ba taɓa ka ba kenan. A'a, sai kuma ta taɓa ni amma ban san iya gurin da ta taɓa ni ba. Fa inil tabasat gusilar sawbu kullu. Don ka tashi yanzu ba za ka ce to ina jin ta taɓa nan, ta taɓa nan, kawai malam ka cire riga a wanki. Iza ta ayyanatin najasatu gusila mahalluha, wa inil tabasat gusila sawbu kullu. To wannan babin yana taimaka mutum wajen gudanar da rayuwarsa. Ba za ka dinga samun waswasi ko kokwanto ko kaza ba, ko kana yawan canza alwala ko yawan sake alwala, ko kai ta canza alwala, kai ta canza sallah, ko kai ta yin tsarki, ko mun ce zo yana kallon rigarsa da najasa ko babu. In kai amfani da wannan ka'idar al-yaqinu la yazulu bi shakki, zai rage maka abubuwa da yawa. Shi kuma an gina shi akan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce mutum ne yukhayyalu ilaihi annahu yajidu shay'a fi salati, sai lisa fala yansarif hatta yasma'a sautan aw yajida rihan. Kaga yaqini kenan. To shi yasa wannan ka'idodin guda biyu, kullu mal adatu fihi tadkhulu min al umuri fa haya fihi ta'malu, wa lil maqasid al umuru tatba'u, wa qila zi ila al yaqini tarji'u. Waɗannan ƙa'idodi guda uku, al'adatu muhakkama, al'umuru bi maqasidaha, al-yaqinu la yazulu bi shakki, waɗannan ƙa'idodin guda uku mutum ya riƙe su zai samu abubuwa da yawa da su sauƙaƙa masa a cikin al'amuran addini da rayuwa. Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.